تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan shiri na biyar na Haula Ma'idatul Qur'an, wanda wannan tasha mai albarka take gabatar da shi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya amfane mu da abin da za mu ji a wannan shiri. Idan ba a manta ba, a darasin da ya gabata mun tsaya kan aya ta 16. A yau insha Allahu za mu tashi a kan aya ta 17, wacce ita ce faɗin Allah Maɗaukakin sarki: inna balawnahum kama balawna ashabal janna idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin. Allah Maɗaukakin sarki ya ce haƙiƙa mun jarrabe su. Saboda al'ibtila, abinda ake nufi da al'ibtila shine al'ikhtibar. Allah ya jarrabi mutanen Makka kama balauna ashabal janna. Allah ya ce mun jarrabe su kamar yadda muka jarrabi ma'abota gona. Wayannan ma'abota gona, Allah ya ce iz aqsamu, lokacin da suka yi rantsuwa cewa la yasrimunnaha musbihin, haƙiƙa za su je su girbe wannan gonar da sassafe. Labarin wa'innan mutane, waɗansu daga cikin malaman tafsiri sun ambace shi, amma abin da ya fi inganci game da wannan labari shine abin da wannan babban malamin na tafsiri al'imam Ibn Jarir tabari ya ruwaito daga Al-Hassan, shi kuma Al-Hassan ya ruwaito daga Qatada Ibn Di'ama as-Sadusi, yake cewa ita wannan gona ta kasance ta wani mutum dattijo, wanda wannan bawan Allah duk lokacin da ya banya wannan gonar ta yi ta isa a girbi, to ranar da za a yi girbi sai ya zai tattara talakawan garin. Idan ya ebi abin da zai ishe shi da iyalansa, to shauran abin da zai shaura daga wannan gonar sai ya ce mutane su ɗauka su yi amfani da shi. Haka Ibnu Jarir ya faɗa daga riwayar Qatada. Kuma wannan magana malamai sun inganta ta. To amma akwai maganganu da yawa kan wa'innan masu gona, ko a ina wannan abin ya faru, wanda galibi irin wa'innan maganganun sanadinsu bai inganta ba. Kuma duk da cewa sanadinsu bai inganta ba, irin wa'innan maganganu ba abin da za su fa'idatar da mu da shi ko a cikin addininmu ko a cikin rayuwarmu. Babban abin da ake fa'idantuwa da shi a ƙissoshi irin wannan da Allah Maɗaukakin sarki yake bayarwa a cikin Alƙur'ani shine al'iza, wato mutum ya wa'azantu. Wannan ƙissa mai ta ƙunsa, To sai ka wa'azantu. Idan abu ne mummuna aka yi a ciki, to sai ka zo ka guji wannan abu, kada ka gudanar da shi a cikin rayuwarka. Idan kuma abu ne kyakkyawa, sai ka dage ka yi ƙoƙarin koyi da irin wannan abu. Allah maɗaukin sarki ya ce, haƙiƙa mun jarrabe mutanen Makka, mun jarrabe su da yunwa, mun jarrabe su da fari, bayan da suna da wadata, suna da gonakai manya-manya, kamar yadda muka jarrabe mutanen wannan gari, ma'abota wannan gona. Lokacin da suka yi rantsuwa suka ce la yasrimunnaha musbihin, sai sun je sun girbe wannan gonar da sassafe. Allah ya ce wala yastathnun. Kuma lokacin da suka faɗi wannan maganar ba su yi togaciya ba. Abin da ake nufi da togaciya shine ba su ce insha Allahu ba. Wanda wannan za mu koyi cewa duk wani abu da mutum zai aikata a rayuwarsa ya kamata ya ce insha Allahu zan yi kaza. Saboda in baka faɗa ba, ba mamaki Allah ya jarrabe ka, ko dai ka manta aikin gaba ɗaya baka yi shi ba, ko kuma a jarrabe ka ma aikin ya rushe gaba ɗaya. Akwai wani malami daga cikin malaman da suka gabata, yana da yawan ta'alifi na littattafai. To yake hakaitowa, ya ce in dai yana cikin rubutu a cikin littafi, yana cikin rubutu, yana cikin rubutu, sai wata mas'ala ta zo mai. Yayin da ta zo mai, ya ce za mu yi bayani game da kaza da kaza da kaza a nan gaba insha Allahu. To ya ce galibi inda ya faɗi wannan kalma, to fa in ya zo wurin bayanin na gaban sai ya tuno da abin. Amma na abin mamaki kuma, idan dai ya zo ya ce zai abu kaza nan gaba, bai faɗi kalmar insha Allahu ba, to sai ya manta da wannan abu. Shi yasa ko da yaushe togaciya akan abu tana da muhimmanci sosai. Ka ce insha Allahu zan yi aiki kaza. To su wa'innan mutane sun yi wannan rantsuwa, amma duk da haka ba su ce insha Allahu ba. Wannan magana ta farko kenan ta malaman tafsiri, wacce ita ce tafi inganci. Waɗansu kuma suka ce abin da ake nufi da wala yastathnun shine ai ba su yi togaciyar za su bar komai a cikin wannan gonar ba. Shine ba za su bar komai ba, la yatrukuna shay'an lil masaki. Wannan shi ake nufi da wala yastathnun. Kuma idan muka duba za mu ga dai ba wani cin karo tsakanin wa'innan ma'anoni guda biyu, nan da daman sun kudure a zuciyarsu cewa, kamar yadda za mu gani a ayoyin gaba, cewa ba za su bar komai a cikin wannan gona ba. Fatafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imun. Sai wani ta'ifun, wani mai kewaya daga wurin Ubangijinka ya kewaye wannan gona, wato shine halaka. Laraba suna cewa ta'if suna nufin alhalak. Allah ya ce innal ladhina ittaqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytan tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Abinda ake nufi idan wani sharri ya same su daga shaiɗan. Kuma galibi malamai suna cewa at-ta'if ba a sakin wannan kalma sai abin da ya kasance masiba ce ta dare. Kamar wa'innan mutane da aka ba da su, gonar tasu wannan masifa, wannan halaka da ta afka mata da daddare ta afka mata. Fa asbahat kasarim, sai wannan gonar tasu ta zama kasarim, ta zama baƙiƙirin kamar duhun dare. Allah ya ce fatanadau musbihin. Abin da ake nufi da fatanadau musbihin, sai suka rinka kiran junansu da sassafe cewa ku tashi ku zo mu tafi mu je mu girba wannan gona tamu, ba tare da talakawa sun sani ba, ballantana har su zo su yi kwaɗayin abin da za mu samu a wannan gona. Shine fatanadau musbihin. An ighdu ala harthikum. Da suka kira junansu da safe sai suka rinka cewa anighdu, mu fita da duku-duku, shine alghadwa, a fita da sassafe da duku-duku, ala harthikum, zuwa wannan gonar taku.
In kuntum sarimin, in dai kun kasance kuna so a girbe ta, a je a yanke ta, saboda mu kaɗai mu amfana ba tare da wani ya amfana ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce fantalaqu, wa'innan mutane sai suka kama hanya suka tafi da sassafe, wa hum yatakhafatun, suna ɓaɓɓoye magana a tsakaninsu. Abin da ake nufi da at-takhafut shine magana a sirri, magana ƙasa-ƙasa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtaghi baina zalika sabila. Kada ka rinka ɗaga sauti da addu'arka ko da karatunka. Haka nan wala tukhafit biha, kada kai ƙasa-ƙasa da sauti, ya kasance wabtaghi baina zalika sabila, ya kasance tsaka-tsakiya. To at-takhafut shine mutum ya rinka ƙasa-ƙasa da magana. To haka suka yi, shine wahum yatakhafatun, suna ta ƙoƙarin ɓoye magana saboda kada mutane su ji su. Waɗansu daga cikin malaman tafsiri suka ce abin da ake nufi da yatakhafatun shine su kansu suna ɓoyewa, wato banda ɓoye magana da suke, sannan su ma su ringa ɓoyewa, su ringa bin hanyoyin da mutane ba za su gane su ba, hanyoyin da mutane ba za su gan su ba, shine ya takhafatun. Kowace ma'ana aka ɗauka, wannan ma'anar ta ƙunshi waccan, wannan ma ta ƙunshi wannan. Lokacin da suke sirranta magana, me suke cewa? Abin da suke cewa Allah ya dukhulanna hal yawma alaikum miskin, kada wani miskini, wani matalauci wanda ba shi da shi, irin wanda babanmu ya saba ba su sadaka idan an zo yin wannan noma, idan an zo girba wannan noma, kada wani ya shigo cikin wannan gonar tamu. Abin da suke sirrantawa juna kenan. Wa gadau, sai suka waye gari kuma suka tafi zuwa wannan gona ala harjin, suna da me? Suna da nufin, shine alhard, shine alqasd, suna nufin cewa lallai suna da ikon da za su aikata wannan abu, shine wa gadau ala hardin qadirin. Sun tafi lallai cewa wannan abin da suke kuduri a ransu suna zaton cewa za su iya aikata haka. Akwai maganganu guda biyu kan abin da ake nufi da hardin, wanda gaskiya wa'annan maganganun ba su da inganci sosai, tunda ba sa dacewa da jeri na wannan ayoyi da ake magana akai. Magana ta farko shine waɗansu sun ce ala hardin abin da ake nufi shine wai sunan gonarsu ce. Wannan kuma siyaki wato jerin ayoyin ba zai nuna mana haka ba, ko babu wani nassi daga Allah ko kuma daga manzon Allah na nesa ko na kusa da ya ce hardin sunan gonarsu ne. Waɗansu daga cikin malamai kuma suka ce abin da ake nufi da hardin shine asalin garin nasu da suke zama, inda wannan abin ya faru shi ake cewa hardin. Wannan magana ita ma ba ta da inganci. Magana mai inganci ita ce hardin abin da ake nufi shine suna nufin abu kaza. Hard huwa alqasdu, harada yahridu hardan shine alqasdu, wato suna nufin cewa lallai za su je su aikata wannan aikin kuma suna gani suna da ikon aikatawa. Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa falamma ra'auha, lokacin da suka ga wannan gonar, suka ga yadda ta zama ta yi baƙiƙirin, me suka fara cewa? Sai suka ce inna ladallun, haƙiƙa mun kauce hanya, wannan ba gonar mu bace ba, ba na tunani wannan gonar tamu ce. Suka je suka ƙara duba, wannan ya duba can, wannan ya duba can, wani ya je ya ga maƙotansu, ya ga ga lallai gashi sun yi iyaka da wani kuma sun gane gonar shi, wani ma ya gani ta can sun yi iyaka da wani, sai ce kai ai ba bata muka yi ba, bal nahnu mahrumun, Allah Maɗaukakin sarki ya haramta mana wannan gonan ne, wata masifa ita ce ta zo ta afka wannan gona, saboda haka laifin da muka yi, mummunan nufinmu ya ja mana an haramta mana amfanuwa da wannan gona, shine bal nahnu mahrumun. Qala awsatuhum, wani mai sanin ya kamata daga cikinsu wanda duk ya fi su adalci, Yana cikinsu amma yana da maganganu masu adalci, wanda koda daga baya da ana shawarar ya za a yi, ya rinka nuna musu cewa ya kamata fa kada mu abin da ba haka ba ne, mu taimaka wa talakawa yanda mahaifinmu ya saba bayarwa mu ma mu ba da. Shine awsatuhum, shine a'daluhum, wanda yafi kowa adalci daga cikinsu. Galibi mutane in an tashi fassara ana cewa awsatuhum tsaka tsakiya. To ba kowane lokaci ba ne ake cewa wasat bi ma'ana tsakiyar abu. Wasat shine al'adal, wanda yake tsaka tsakiya. Shi yasa Allah yake cewa wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan ay adalan, wato al'umma mai adalci. To nan ma awsatuhum abin da ake nufi shine wato wanda yafi kowa adalci daga cikinsu. Qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun, ya ce ban gaya muku ba lallai ya kamata ku yi tasbihi, ku girmama Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗansu ce abin da ake nufi da tasbihi a nan shine faɗar insha Allahu ɗin. Yace ai na gaya muku lokacin da kuka yi wannan ƙuduri ku ce insha Allahu, ko kuma ku girmama Allah subhanahu wa ta'ala, ko da Allah ya fahimtar da ku, ku gane cewa aikin da za ku yi kuskure ne kuma mummunan nufi ne, ya kamata kada ku yi. Shi da yake ce musu laula tusabbihun, me yasa ba za ku yi tasbihi ba, me yasa ba za ku girmama Allah subhanahu wa ta'ala ba? Qalu, to a lokacin sun gane sun yi kuskure sai suka ce subhana rabbina, subhana rabbina, tsarki ya tabbata ga Ubangijinmu, inna kunna zalimin, haƙiƙa mu mun zalunci kanmu, mun yi ƙudurin yin aiki wanda bai dace ba, abinda talakawa sun fara fa'idantuwa da shi, sun saba duk shekara ana basu, mu kuma saboda mummunan nufinmu gashi yau mun zo mun ce ba za a yi ba, to gashi Allah Maɗaukakin sarki ya jarrabe mu ya ƙwace abin ma gaba ɗaya. Qalu subhana rabbina inna kunna zalimin. To sun fara nadama kenan. Da suka fara nadama, fa aqbala ba'dhum ala ba'din yatalawamun, sai wani sashe daga cikinsu ya fuskanci wani sashe yana zarginsa, ai kai ne ka sa muka yi kaza, ai da muka zo shawara ba kai ne ka dage ka ce sai an yi kaza ba. Ai suka dage, kowa ya dage allambaran akan ra'ayinsa cewa ai ni na ce muku kada ai, amma kai ka ce kada kai. Suka yi ta wato zargi juna a tsakaninsu. Shine fa aqbala ba'dhum ala ba'din yatalawamun. Sun gane sun yi kuskure, amma ga sun tuba sun koma, sun fara komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Qalu ya wailana, sai suka ce kaitanmu, shine ya wailana inna kunna taghin, haƙiƙa mu mun kasance masu wuce gona da iri, shine inna kunna taghin, tunda abin da muka yi ba mu da haƙƙi a kai. Me yasa an saba ba wa jama'a irin wannan alkhairi, kuma wa'innan jama'a mabukata ne, za mu zo mu hana su? Shine inna kunna taghin, lallai mu masu wuce gona da iri ne, abin da muka aikata bai dace ba. Asa rabbuna, muna fata Allah Ubangijinmu. Kaga sun dawo suna ƙaunar rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala. Asa rabbuna an yubdilana khairan minha, Ubangijinmu zai canja mana abin da ya fi wannan gona alkhairi. Shine asa rabbuna an yubdilana khairan minha. Wata kira an karanta asa rabbuna an yubaddilana khairan minha, Ubangijinmu zai canja mana. Duk ma'anarsu ɗaya, amma ƙira'ar da za a yi ta da shadda za ta fi ƙarfin ma'ana akan wacce ba a yi ta da shadda ba, an yi ta bit takhfif, wato da sauƙaƙa harafi, shine yubdilana. Abin nufi dai a nan duk wa'innan ƙira'o'i guda biyu sun tabbata daga manzon tsira sallallahu alaihi wa sallam, yubdilana wa yubaddilana khairan minha, ya canja mana abin da ya fi wannan gona alkhairi. Inna, lallai mu, lallai yadda zancen yake mu ɗinnan, ilallahi raghibun, muna komawa ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Kazalika al'azab. Allah Maɗaukakin sarki ya ce to fa haka azaba ta duniya take tun anan duniya ma kenan. Wala azabul akhirati akbar, kuma azabar lahira fa tafi wannan girma, tafi wannan raɗaɗi. Law kanu ya'lamun, da a ce mutane sun sani. Wannan shine yanki daga cikin ƙissa ta wa'innan jama'a da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su wannan gona. Kuma Allah ya hakaito mana ga irin yadda suka yi da wannan gona har Allah Maɗaukakin sarki ya zo ya ƙwace wannan ni'ima da ya musu. To abin lura a nan shine wani zunubi da mutum zai aikata zai iya sanya Allah Maɗaukakin sarki ya haramta mai alkhairai da yawa. Hadisi ya tabbata da wannan cewa wani zunubi babba da za ka aikata zai sanya gashi a haƙiƙani Allah Maɗaukakin sarki ya tanadan ma wani arziki wanda da ba don wannan zunubin ba Allah Maɗaukakin sarki zai baka shi. To amma gashi Allah Maɗaukakin sarki ya zo ya haramta ma wannan arzikin saboda babban zunubi da ka aikata. Kamar yadda muka faɗa, babban abin lura a cikin wannan ƙissa shine abubuwan da ta ƙunsa na wa'azi. Kamar yadda na gaya muku, saɓanin da waɗansu malamai suka yi kan ina wannan ƙissa ta faru, shin a ƙasar Yaman ne ko kuma a wata ƙasa ce ba ita ba, shin wa'innan masu gonan ya suke, shi mai gonan ya yi, duk wannan ba shi ne a gabanmu ba. Ƙissoshin Alƙur'ani abin da ake so mutum ya lura da su shine wa'azin da za a ɗauka daga cikin wa'innan ƙissoshi. Malamai suna yawan ba da misali da irin wannan, wanda galibi tafasil wato rarrabe wadda ake na ƙissoshi, kaga ana ta karanta ƙissoshi ba kai ba gindi a wurin tafsirin Alƙur'ani, waɗansu ƙissoshin ma ba su inganta ba. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, saboda idan ka zo ka karanta wa mutane ƙissa wacce ba ta inganta ba a cikin tafsiri, kamar fa kana cewa Allah Maɗaukakin sarki yana nufin kaza da wannan abu, wanda kaga zai iya kasancewa ƙarƙashin alqawlu ala Allah bila ilm, wato zai zamo daga cikin kana faɗin wani abu kana jingina shi da Allah wanda Allah baya nufin wannan abu. Yanzu ga mutane ana ta saɓani wani lokaci irin ƙissar da ta zo a cikin suratul Baqara cewa Allah ya ce wa bani Isra'ila su yanka sanuwa. Wannan sanuwar wace iri ce, wace kala ce, da yaya da ya aka yi ta. Duk irin wa'annan abubuwan, tafasil na abubuwa, babu wanda ya wajabta ma lallai sai ka san wa'annan abubuwa. Yana daga cikin ilmun la yanfa'u wa jahlun la yadur, ilimin da ba zai amfane ka ba, sannan kuma idan ka jahilci wannan abu ba abin da zai cutar da kai. Kamar kissar da aka kawo ta Ashabul Kahfi, wani irin kaya suka sa, wani launi gare su, abubuwa irin wannan, haka karansu shi ma wani irin launi gare shi. Duk irin wa'annan abubuwa ne da mutum ba sai ya wahalar da kansa wurin binciken menene ma'anarsu ba, wanda yawanci malamai suna cewa yana daga cikin ƙabilul Isra'iliyat, yana daga cikin ƙabil na Isra'iliyat, wanda abin da ake nufi da Isra'iliyat su ne waɗansu ƙissoshi da aka ruwaito daga ahlul kitab, wato su ne Yahudu da Nasara. A cikin littattafansu an hakaito wannan ƙissoshi. To lokacin akwai wasu ɗansu daga cikin sahabbai wanda kafin su musulunta sun san irin waɗannan ƙissoshi. To wani sa'in ana tambayar su sai su rinka bada irin waɗannan ƙissoshi. To galibi irin wannan ƙissoshin idan aka kawo su mufassala a rarrabe, to ana ɗauko su ne daga cikin irin waɗannan littattafai na ahlul kitab, wanda kamar yadda malamai suke kasa su Isra'iliyat, suna cewa akwai abin da yake ya dace da shari'ar mu a cikin abin da aka ɗauko daga ahlul kitab, wannan sai mu yadda da shi, mun san gaskiya ne. Akwai abin da mun san ƙarya ne, ya saɓawa shari'ar mu, to wannan ba za mu bi shi ba. Kashi na biyu kenan. To akwai kashi na uku wanda mu ba mu san gaskiyar shi ba, ba mu san cewa ko kuma ƙarya ba ne. To shine manzo Allah ya ce Game da irin wannan, la tusaddiqu ahlal kitabi wa la tukazzibuhum, kada ku ƙaryata su kuma kada ku gaskata su. Abin da ya kasance ya zame muku mushkila, ba ku sanya yake ba, walakin sai dai ku ce qulu amanna, mun yi imani da Allah. To irin abubuwan da ake bayarwa na ƙissoshi haka, na gaya muku babban abin da ake so a lura shine wa'azantuwa da abin da ƙissa ta ƙunsa. Kamar wannan mutane kun ga za mu wa'azantu da wannan ƙissa ta fuska cewa idan mutum yana da mahaifi, wannan mahaifin yana ayyuka na alkhairi, sai Allah maɗaukin sarki ya ɗauki rayuwarsa, to a gaskiya a haƙiƙani bai kamata a ce wannan mahaifin ya gina wani abu na alkhairi ba, shi kuma ɗan ya zo ya rushe. Kamar yadda ana samun irin wannan rigingimun da yawa, kaga mutum ya mutu ya ba ayyuka na alkhairi, kamar ya ba da sadakan makabarta ko kuma ya ba da fili a masallaci, to sai ga 'ya'yansa daga baya sun zo suna rigima cewa lalle wannan filin nasu ne, sai an mayar musu da kayansu. Ba sa tausayin cewa duk wani aiki nasa ya yanke, idan ba irin waɗannan ayyuka ba, ba abin da zai amfane shi. To anan wannan darasi namu ya zo ƙarshe. A duk abin da muka faɗa daidai a cikin wannan karatu, Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah maɗaukakin sarki ya yafe mana. A nan za mu tsaya. 'Yan uwa masu kallon wannan tasha, muna muku fatan alkhairi, kuma muna fata insha Allahu za ku sadu da mu a shiri na gaba na wannan shiri mai girma, wannan shiri mai fa'ida mai suna Haula Ma'idatul Qur'an. Sai an jima. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.